To masha Allah. So bayan na gama ita wannan postgraduate a social policy and administration, so to sai na dakata a haka, sai na fara neman aure. Zo dai ita baiwa Allah tuni mun haɗu da ita tun ina undergraduate, a lokacin ta zo diploma. To a haka da waccan nasara ta abin da Allah ya hore min na ƙaramar sana'a da nake yi da kuma shi gamdakatar na dawowa don ci gaba da karatu. So to haka kuma sai na ɗan dakata, so sai na tattara abin da ke hannuna, sai muka yi aure a lokacin. So bayan mun yi aure kuma sai na ga cewa still ina da buƙatar masters. Domin su postgraduate suna zaman kansu, in ko ana magana higher advanced learning gaba da digiri shine masters. Nan kuma sai na je na masters. So na yi masters ɗina a criminology, crime management and prevention. A dunƙule, ita nasara a wurin karatu a wurina shine cikin rahama Allah ta haɗa ni da mutane daban-daban. Mutane da suke da profesoshi da daktoci da kuma sauran mutanen 'yan kasuwa na gari. Domin kullum wani abu da suke gaya min shine suna sha'awar yadda nake rayuwa. Shine ina da matsala amma na ƙi karɓar matsala. Kullum gani nake zan iya. Kuma duk abin da na ce zan iya, to in sha Allahu fa sai na yi. Da na fara za ka ga kamar idona a rufe yake, idona a buɗe yake. Da na fara zan ta yi ne, zan ta yi ne. Ƙalubale ko nasara ko makamancinsu ba sa dakatar da ni. Kullum gani nake yi zan je can. So kullum idan na dawo wuri guda ina zaune ko idan ina ɗaki ina kwance, abin da nake gani sai in ga Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Domin me? Sa'anninka na ƙuruciya da abokanan tafiyarka na rayuwa, ko dai kuna tare a level guda, ko kuma wasu ka tafi so suke su zo inda kake, ko kuma wani gabaki ɗaya shi so yake ji dama shine kai. To kaga ba abin da za ka ce ma Allah sai godiya. Amma komai yana da dalili. Amma abin da nake kallo, ban sani ba ko kuskure nake yi. Abin da nake kallo shine nasarorin suna da alaƙa da karatu. Madama baka karantu ba yanda ya kamata, madama baka da ilimi yanda ya kamata, musamman wanda ake da buƙata, to gaskiya abubuwa da yawa fa ba za su yi da gare ka ba. Typical misali shine yanzu a ce baka je makaranta ba, idan na ɗauki Android na baka, na ce kunna ka buɗe min Twitter da Facebook da Instagram da WhatsApp, ba zai yiwu ba. To wannan ita ce abin da nake ganin gagarumin nasarar da ilimi ya bani. Zo dai ba mai yawa ba ne ba, amma Allah mun gode. Yanzu abin da nake maka tunani shine ban fara ba. A sabgar karatu gani nake ban fara ba. Bayan na gama shi sai na kalli rayuwar mai ɗakina. Ta zo da diploma, sai na ce to ni bari in dakata. Yanzu na samu ta gama digiri, ta gama bautar ƙasa. A banan nan in ban da shigowar corona na yi lissafin ta fara masters. Idan ta taddo ni to za mu jera. Da na yi niyyar in fara PhD, duk takarduna za su iya. To amma saboda sha'awata, wani passion ɗina shine ya za a yi a gina rayuwar masu buƙata ta musamman. Ya za a yi a canza mindset ɗin, a canza tunaninsu daga bara zuwa zama a karan kai. To na sayi form da zan yi masters a rehabilitation a nan a special education and rehabilitation a nan Jami'ar Bayero ta Kano. Mun cike form ɗin, an bani admission letter, za a fara sai wannan sabgar ta corona ta shigo. So zan yi masterin ɗin shi shekaru 2 in Allah yadda, wanda shine shekarun da na ɗago ita mai ɗakina. So lokacin zan wuce zuwa PhD insha Allahu. Lokacin da na samu matsalar karatu lokacin da nake lafiya ne. Da na gama SSCE ta sai na zo da credit biyu, Hausa da Islamic. Shine ya ja min tafiya CAS Kano. Da na je na remedial sai na zo da credit huɗu da IJMB point 11. Shi ya sa aka bani mass communication. Na ce ba na so, ni sociology nake so, kuma sai da na yi sociology hankali na ya kwanta.
Lokacin da na zo ina da IJMB, ina da diploma a public administration, da aka bani admission a sociology kuma da matsalar spinal cord a tattare da ni. Da zan fita, sai na fita da second class lower, 2.8 zuwa 3 point wani abu. Lokacin da na zo da shi is qualified in fara masters. To amma sai na ji ya kamata in ƙara mai strengthening. Da na je postgraduate ga baki ɗaya sama da 3 point nake tafiya da shi. Da na yi masters a criminology was best result na fita. So kaga ni sai naga kaman restructuring ko restructuring din brain system ɗina yana da alaƙa da ma matsalar da nake a kai. Domin always zaune nake ta kuma tunda zaune nake always busy nake in karatu. Kuma sannan da za mu koma akan abin da ya shafi bincike akan matsalar da ta shafe mu. Is sometimes in je wurin likita na yakan ce min shi theoretical aspect ya sani, ni kuma practical aspect. I'm always busy online akan abin da ya shafi laka. Bari in gaya ma kaɗan daga ciki. Yawan nemo menene laka, menene matsalar ta, ina take, meye problem ɗinta, ya kuma za ta yi ta zama ta ba da impact. Na gano cewa jijiyoyi 36 ne a nan gadon bayan ka suke directly alaƙa da ita lakarka. Neurons miliyan 13 ne da dubu 500 a kowane sakan na duniya suke directly alaƙa da kai. Kamar yadda kaga electrical impulse, idan ka kunna, in aka kunna wuta daga NEPA, ai current ne yake passing through ko? To shi ma ɗan adam neurons ne yake generating ɗin shi. Lokacin da ka ji bari in ɗauko wannan wayar, lakarka ce ta aiki. Domin ita ce za ta ba da directive cewa kai amfani da wannan hannun, ka tafi a hankali, in ka taɓa ta za ka ji kaza, ka yi kaza. Duk wannan aikin ta ne. Ba wai kai ne a karan kanka wannan ƙasusuwan hannu da wani ba, a'a, neurons ne suke ba da wannan connection ɗin. Idan ka ga abu kana so ka ɗauka, aikin su ne, su ne za su yi aiki. Sannan ita laka gram 34 ce nauyinta. Duk maganin da za ka sha mata a duniya a shekara gram 1 ne yake iya recovering. A lokacin da ta samu matsala, ka ga na gaya maka yawan wayannan jijiyoyin. To kai imagine ni da guda uku suka kare, ƙasusuwa uku suka kare. So ka ce gram 9 ne ya samu matsala. Yau shekara ta 20 da wata 8 da kwana 19. Na yi maganin gargajiya iri-iri. Na je asibitoci kala-kala. Na zauna da masu ruƙiyya iri-iri. Saboda da yawa daga cikin mutanenmu zai samu matsalar laka a ce aljani ne. Wallahi ba aljani ba ne. Ba wani aljani. Kawai lakarka ce ta samu matsala, wata wuta ba ta zuwa a wani wuri, shi kenan. Amma duk da haka sai muka gano cewa okay, laka jijiya kaza da connection da ke wuri kaza shi yake da wannan alaƙa. Saboda ita laka tana buƙatar likitoci 17, at least consultant 17, kuma bayan sauran nakasa. Idan ido ne kana son ophthalmology da sauran likitocin ido, amma ita laka tana son specialist 17, including likitocin hankali, domin hankalinka na fita daga jikinka. Kai ne kake yawo yau baka iya yawo, kai ne kake tafiya yau baka, kai ne kake cin abinci da kanka yau sai an baka, kai ne kake tafiya yau baka iya tafiya. Ni na san lokacin da idan dare yayi nake addu'a kar in tashi da safe, in kuma gari ya waye nake fata kar in je dare. Amma cikin taimakon Allah I find it out cewa so ai ba shi ya kamata ba, tunda dai da sauran rayuwar, to gwagwarmaya ita ce tattare da kai. Ita kuma gwagwarmaya ba rigima ba ce ba. A za ka zauna ne a hankalce, a ilimance, a sanin ya kamata ka samo ma kanka mafita a cikin wannan. Na gaya maka saboda kwanciya bayan ka zai ɗaɗe, duwawunka zai iya rami, in ka saka yatsu uku huɗu za su shige. Sai muka dinga shiga bincike da mu da abokanan da muke da matsalar. Sai muka gano akwai simple abubuwan da ake saida sa ₦50, ₦100. Nan bakin titi in ka je akwai shi. Wannan fatattawa ka ganin wurin ya ci ni kuɗi sun kai ₦170,000 da wani abu. Ashe wannan abu ƙwara uku, bari in faɗi biyu daga cikin in ɓoye ɗaya, ka ce karas da beetroot. In kai melting ɗinsu a cikin kwano, Ka markaɗe su, ka mai da su ruwa. In ka riƙa shan su cikin kwana 14, in Allah da zaka ga wannan abin ya yi healing. Ka ga maimakon 170,000, da ₦350 za ka maganta abin da ya dame ka. Wannan kenan. Saboda yawan kwanciya, in ka ci abinci, kai yanzu in ka ci abinci za ka fara tafiya ka je inda za ka je, so kayan cikin ka za su markaɗa su ne. Shi kuma lalurar laka zai kwanta wuri guda. So akwai constipation, sai cikin ka yayi wani abu. Sai muka gane, okay, to shi da me da menene yake haɗuwa yake sanya wannan? Cikin rahama Allah we find out cewa simple, wannan irin su cucumber, irin su shi carrots ɗin, irin wani dabino da ake cewa ɗan mali, za gan su manya, ba ordinary dabino wannan bane ba. So in dai za ka ci kaman ƙwara uku lokaci kaza daga lokaci kaza, to za ka ji ka yi simple. Sannan tun da kai baka iya riƙe bayan gida, baka iya riƙe fitsari, so akwai abin da za ka riƙa ci kwanaki sai ka ga ba kai ba. Saboda haka maimakon ka fita cikin mutane kana wari, dan sai kana ta rayuwarka. So to kullum ina ganin lallai ba daga masu larurar laka ba, sauran duk ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman, daga su 'yan uwan masu larurar fata da ake ce ma zabaya, da su masu larurar ido wanda suke samun sanadiyar glaucoma da makamantansu, da su masu larurar ƙafa wanda polio ce ta ja masu, polio survivors, victim da sauransu. Lallai ilai babban ƙalubale a wurinmu shine mu yi karatu na farko. Na biyu kuma shine kar mu raina sana'a ko mun ƙanƙantarta. Idan ₦10 kake so kana kake samu kana faɗuwa, to wata ran Allah ya yarda za ka tashi. Yauwa. Na farko akwai postgraduate diploma in computer studies. A ƙarƙashin postgraduate diploma in computer studies mun karanta abubuwan da ya shafi Excel, PowerPoint, typing, software, hardware, computer component. So wannan cikin taimakon Allah ya taimaka min sosai. Domin with a little wannan PG ɗin da shekara guda ce, a lokacin bani da ilimi akan abin da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa. So da na samu wannan, nan da nan sai na fara gane wai ita ma kwamfutar dai ya take ma. Duk wata sau menene a ciki. Shi kuma Excel, ya za ka yi ka haɗa tabulated wani lissafe-lissafe da kake da shi ko wata database da kake accumulating da za ka fitar da analysis a kanta. Sai na ga okay, to ashe ma wannan this is the irony. So cikin taimakon Allah ta taimaka. Postgraduate a education kuma gabaki ɗaya educational methodology ne. Yanda kake da ilimi za ka iya ilmantarwa. Yanda za ka yi guiding ɗin malami yanda zai koyar, techniques na koyarwa a ɓangaren ilimi, environment ɗin da za a ba da ilimi, stages ɗin da ake ba da ilimi, criteria da ake ba da ilimi, da kuma policies da ya kamata gwamnati ta yi amfani da su wurin ilmantarwa, being it mutane masu lafiya or either mutane masu special needs. Sannan kuma da yanda ake tsara curriculum yanda za a ba da karatuttukan, shi yanda curriculum ɗin zai tafi. Sannan kuma da duk irin changes ɗin da ilimi zai zo da shi. Sannan da educational management, yanda za a yi managing resource person da ake da su, wanda na daga cikin challenges ɗin ƙasar nan shine mismanagement na priority. Za ka ga muna da resource mutane waɗanda ga su nan, instead su ɓangarorin makarantun su zo su zauna da su, albarkan nan da take da cikin ƙwaƙwalwarsu a zo a ɗauko su a amfana da ita. Amma wannan resource management ɗin yana ba da failure. Bayan haka, social policy and administration da na ita ce ta ukun, is all about administration. Yaya idan aka baka riƙon gidan nan za ka yi administering ɗin shi, ya za ka riƙe matar gidan, ya za ka kula da yaran, ya za ka kula da waɗannan abubuwan da suke hannunmu? Sannan ya za a yi su waɗanda suke tare da kai ɗin su riƙa jin cewa wanda nake tare da shi zai kai ni inda nake son zuwa? Wanda kuma shi wannan cikin taimakon Allah zai ba da damar yadda za a yi abu a zauna. Za ka sami mai tarago 30, 40, 50, amma kai ɗaya ne yake jan su. So idan kan jagora yana tafiya yadda ya kamata, kamar jirgin ƙasa ne, zai ja tarago 100.
In kuma Allah ya yarda za a sauka lafiya.